Ahmed Bola Tinubu, sabon shugaban ƙasar Najeriya, ya ce gwamnatinsa za ta kawo ƙarshen talauci, za kuma ta samar da aikin yi. Ku biyo mu domin jin cikakkun labaran.
Sabon shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana hakan ne a yayin gabatar da jawabinsa bayan karɓar rantsuwar kama aiki a dandalin Eagle Square da ke birnin tarayya Abuja, inda ya ce, "Mu sake garan bawul a fannin tattalin arziki ta hanyoyin ƙarin samun kuɗaɗen shiga na GDP, samar da ayyukan yi, samar da wadataccen abinci da kuma kawo ƙarshen talauci a ƙasar." Shugaba Tinubu ya ƙara da cewa zai yi kwaskwarima ga tsarin kasafin kuɗin shekara-shekara na ƙasar, samar da wata manufa na daban wajen tabbatar da an farfaɗo da masana'antun ƙasar don rage dogaro kacokan ga shigowa da kayayyaki cikin ƙasar da kuma samar da wutar lantarki ga kowa da kowa a farashi mai rahusa. Shin yaya 'yan Najeriya ke ganin jawabin shugaba Bola Tinubu a game da yin garan bawul ta fuskar tattalin arziki? Mun zanta da masanin tattalin arziki Malam Kasim Garba Kurfi, inda ya ce.
Kamar yadda shugaban kasa ya ce za a ɗauki matakan da za a ga GDP wanda yake yanzu kishi 3 ya koma kishi 6, ina ganin abubuwa ne waɗanda za su yi, amma dai gaskiya sai an tashi tsaye, domin na farko dai dole a samu mutane aiki. Aikin da mutane za su yi, wannan shi zai haɓaka GDP ɗin mai tashi daga inda yake sama. Na biyu kuma muna buƙatar masu sanya tattalin arziki a ƙasar shigo, kamar yadda ya ce duk wani abun da zai hana su shigo a ƙasa na kamar haraji za a yi maganin shi. To wannan yana da kyau, kuma waɗannan abubuwa ne waɗanda ko da yake nuna cewa za a iya yin su, ina ganin za su ɗan ɗauki lokaci, saboda gaskiya yanzu dai sai ya kawo abun da yake tabbas zai samu mutane aiki. Kuma ina ganin ko da za su maganin tsaro, wannan yana ɗaya daga cikin hanyar da inda aka samu tsaro, insha Allah za ka ga abubuwa da yawa sun gyaru.
A nasa ɓangare, masanin tattalin arziki Malam Yushau Aliyu ya bayyana cewa.
To gaskiya abin da ya shafi tattalin arzikin ƙasa wanda ya kwashe kuɗaɗen mutane shine hauhawan farashi, kuma muddan gwamnati tana so ta taimaki tattalin arzikin ƙasan sai an tsaye da hauhawan farashi, an samar da wutar lantarki, a samar da tsaro, sannan kuma a duba ma'aikata waɗanda dama can shekara da shekaru abin da suke ɗauka a cikin tattalin arzikin ƙasan hauhawan farashi ya cinye shi. Idan aka yi haka, a matakin farko za a iya ceto wasu ɓangare na mutanen ƙasan waɗanda suke fama da tattalin arzikin ƙasa. Na biyu kuma dole ne shugaba Bola Ahmed Tinubu ya duba mutanen da aka raba su da gonakinsu kuma aka hana su noma kuma aka ƙwace musu dabbobi, sannan kuma suke zaune a matsugunai. Su ma waɗannan sai an ƙoƙari an maida su domin gudunmawar da suke bayar ma tattalin arzikin ƙasa na samar da ayyukan yi, wannan zai taimaka ma tattalin arzikin ƙasan lokacin da aka taimake su.
Tun dai wasu 'yan Najeriya ma suka fara tofa albarkacin bakin su a game da jawabin shugaba Tinubu, inda aksari ke cewa tabbas idan sabon shugaban ƙasa ya aiwatar da tsare-tsaren da ya ambata a kan lokaci, za a samu sauƙi.
Sabon shugaban ƙasa akwai wasu abubuwa guda uku da ya tabo wanda suke da alaka da shi kansa ainihin tattalin arziki. Akwai magana ta farko, shi kasafin kuɗi da zai shiga irin cikin economy ya gyara economy ba tare da ya jawo inflation ba. Sai maganar industrial policy da zai ba ƙasa dama, wato ainihin zamana kamfanonuwa su dinga aiki, abubuwan yau da gobe sai ana kawo su daga ƙasashen waje ba. Sai maganar wutar lantarki da yi, wanda ke dama ita ce kuma kaman ƙashin bayan duk abin da za ka yi na shi kansa industrial policy din. Wannan ko shakka babu, idan waɗannan abubuwa za a samu a yi su cikin ƙanƙanin lokaci, muna sa ran GDP zai karu, sannan kuma zaman banza zai ragu. Domin samar da wannan abubuwan kaɗai guda uku zai samarwa da mutane aƙalla ayyuka miliyan 1 da shi shugaban ƙasa ya yi magana a yau. To amma implementing waɗannan policies ɗin su ne abin da dai sai mun zauna mun ga kama ludayensu, mun ga daga ina suka fara, mun kuma ga yadda za su implementing da kuma duration ɗin da za su ɗauka.
Masana tattalin arziki dai sun bayyana cewa akwai yiwuwar kuɗaɗen shigan GDP Najeriya ya kai dala biliyan 454.5 nan da ƙarshen shekarar 2023 idan aka ɗauki matakan da suka dace.
Masu sauraro, kada dai ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.